Shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i a Najeriya, Farfesa Biodun Ogunyemi, ya ce an yi kikikaka tsakaninsu da gwamnatin ƙasar a wani zama da ministan ilimin ƙasar Malam Adamu Adamu ya buƙaci a yi, don samo bakin zaren warware matsalolin da suka sa malaman jami'o'i a Najeriya suka shiga yajin aikin sai baba ta gani. Tun a farkon watan Nuwamban da ya gabata ne dai malaman jami'o'in suka shiga yajin aiki, lamarin da ya tilasta wa ɗaliban jami'o'in gwamnati zaman dirshan a gida. Farfesa Ogunyemi ya ce suna ci gaba da tattaunawa da gwamnati don ganin an samu matsaya. Majalisar Ministocin Ƙasar Falastinu a zamanta na mako-mako a birnin Ramallah ta yi matuƙar nuna godiya da farin ciki ga taimakon agaji na zunzurutun kuɗi dala miliyan 50 da ƙasar Saudiyya ƙarƙashin jagorancin Sarki Salman bin Abdulaziz ta gabatar ga Falastinawa. Firaministan Falastinawan Rami Hamdallah, wanda zaman ya gudana ƙarƙashin jagorancinsa, ya ƙara jaddada godiyar ƙasarsa tare da yaba wa ƙasar Saudiya saboda taimakon Saudiyar maras iyaka da tsayuwar daka a fagage daban-daban a duniya don fafutukar samarwa Falastinawa ƙasarsu mai mazauninta a birnin Ƙudus. Ma'aikatan Majalisar Tarayyar Najeriya sun yi wani gangami don nuna bore ga abin da suka kira take musu haƙƙoƙinsu da shugabannin majalisar suka yi. Ma'aikatan sun rufe hanyar shiga majalisar, inda suka hana 'yan majalisar shiga harabar ta majalisar. Suka kuma sha alwashin har makon nan ya wuce ba za su bari majalisar ƙasar ta zauna ba har sai an biya musu haƙƙoƙi da suka haɗa da albashi da alawus alawus da suke bi bashi. Shirin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa a Najeriya, INEC, na bin diddigin kuɗaɗen da jam'iyyun siyasa za su kashe a lokacin yaƙin neman zaɓe a babban zaɓen da za a yi a ƙasar a shekarar 2019 ya jawo cece kuce a tsakanin 'yan siyasa da ma masu sharhi kan lamuran yau da kullum a ƙasar. Wani jigo a babbar jam'iyyar adawa ta PDP, Alhaji Yahya Ability, da ya bayyana ra'ayinsa ya ce wannan matakin abin mamaki ne, domin a cewarsa jam'iyyarsu ba mata da kuɗin da har za a sa wa ido tun da dai ba suke da gwamnati ba. A gefe guda kuma, Honorable Faruk Adamu Aliyu na hannun daman shugaba Muhammadu Buhari kuma babban jigo a jam'iyyar APC mai mulki ya nuna su ma da suke da gwamnati ba dukiyar talakawa za su ɗauko su yi yaƙin neman zaɓe ba, sai dai abin da jam'iyyar take da shi kamar kuɗaɗen fom da jam'iyyar ta sayar da sauran hanyoyin da suka dace. Don haka a cewar Honorable Faruk Adamu Aliyu, wannan matakin ya dace don zai ba da damar gano masu almundahana da dukiyar al'umma. Yayin da wasu masu sharhi kan lamuran yau da kullum ke ganin zai yi matuƙar wahala hukumar ta INEC ta iya bin diddigin kuɗaɗen da jam'iyyun za su kashe wajen yaƙin neman zaɓe, saboda a baya ta taɓa cewa ayyuka sun yi mata yawa. Wata babbar kotu a Abuja, Najeriya ta ba wa hukumomin tsaron ƙasar umarnin gurfanar da tsohuwar ministan man fetur ta ƙasar don yi mata shari'a. Ana zargin tsohuwar ministar ne da yin amfani da mukaminta wajen yin sama da faɗi da maƙudan kuɗaɗe da ƙasar ke samu ta hanyar sayar da man fetur. Masu bincike a jami'ar Queensland ta ƙasar Australia sun ce sun samu wata hanya da za a iya binta don gano ƙwayoyin ciwon daji a cikin jinin ɗan adam tun kafin ta bunƙasa. Ɗaya daga cikin masu binciken, Dr. Abu Sina, ya ce sun samu wannan hanyar ne daga wani sinadari da ake samun shi a cikin jinin masu fama da ciwon na daji, ta hanyar amfani da wata na'ura mai kama da wayar salula wadda ke iya gano wannan sinadarin tun kafin ƙwayar cutar ta haɓaka ta zama ciwo.